Trois satellites de fabrication russe commandés par Niamey. Après le Mali, c'est donc au tour du Niger de se lancer dans l'amélioration de ses capacités satellitaires. Niamey va se voir livrer trois appareils par la société russe Glavkosmos. Une fois déployé, ce matériel sera utilisé pour du renseignement au Niger et chez les voisins membres de l'AES. La livraison de ces satellites devrait se faire dans 4 ans. Précision signée Sidi Yansané.
Un projet très important dans le cadre de notre souveraineté. C'est ainsi que le ministre nigérien de la Communication, Sidi Mohamed Raliou, a présenté l'acquisition de trois satellites à haute altitude lors de la signature de l'accord entre Niamey et la société Glavkosmos. D'après le ministre, cette filiale de l'agence spatiale russe Roscosmos va fournir trois types de satellites, un pour la communication, le deuxième pour la télédétection et le dernier servira de radar pour la défense et la sécurité. La fabrication du matériel se fera en Russie et prendra 4 ans, mais dans l'immédiat, l'entreprise s'engage à louer des équipements similaires à Niamey, rapporte la radio publique nigérienne. Avant cette signature, Glavkosmos avait déjà conclu un protocole d'accord à Bamako avec les membres de l'AES, selon le journal L'Opinion. Le mois dernier, le média français soutenait que la société russe allait désormais fournir des images satellitaires aux trois pays du Sahel, un accord qui faisait suite aux attaques djihadistes survenues à Bamako à la mi-septembre et qui avait causé des dizaines de morts.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, 8 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 6 ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a kamar yadda kuka ji wannan bayani, tabbaci haƙiƙan ƙasar Nijar za ta shiga daga cikin ƙasashe na duniya wanda suke tinƙaho da cin gishin kansu, ta yanda za su samu yanar gizo mai ƙarhi, za a samu tsaron sararin samaniya, ta yanda ba wani jirgi wanda zai iya shuɗewa sararin samaniyar Nijar face Nijar za ta hango shi daga duk inda yake. To shine za a halba satelit guda uku, an tabbatar da magana a yi yarjejeniya. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, ya ba da umarni ga minista na communication, an tabbatar da wato sanya hannu, an rattaba hannu akan waɗannan satelit guda uku wanda za a halbawa a sararin samaniya na Nijar. Ɗaya daga cikinsu na communication, ɗaya daga cikinsu na tsaron sararin samaniya, ɗaya daga cikinsu wanda ya shafi al'amurra wato na hukuma. Kina alhamdulillah, kamar kullum fatan da muke yi, Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da nasara ga wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar d'armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. ‘Yan uwa musulmi, wajibi ne a kanmu sai mu yi haƙuri a cikin abubuwan da muke gani, ko da akwai wata tangarɗa, domin har yanzu wato tahiyan nan bata ƙare ba. Har yanzu akwai maƙarƙashiya, akwai tuggu da makirci da ake yi ga waɗannan jagorori masu albarka. Kuma dama kun rige kun sani, 'yan siyasa sun rige sun taɓarɓarar da ƙasar Nijar, ba wani abu na ci gaba wanda suka kawo a ƙasar Nijar, face dai ko da wani lokaci abun da ke gurin su shine su mai da ƙasar Nijar baya, su nuna talaucin ƙasar Nijar, su nuna ƙasƙancin ƙasar Nijar, su nuna yiwuwar ƙasar Nijar ta yadda za su hita ƙasashen duniya su yi bara, su sayya a cikin aljihunsu da su da 'ya'yansu. To wannan ta rige ta ƙare. Kenan ayyukan ƙasa a hankali a hankali ake yi. Nijar kin nan bata taɓa taya wurin kowa roƙon komi ba. Tunda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya hau mulkin ƙasar Nijar, baka ji inda an ka tai wurin roƙo ba.
In ma akwai wata ƙasa wadda ta yi niyya ta ba da taimako, wannan taimako na wanda ita ta ga dama ta ba da karan kanta. Amma ba wai Nijar ta tahi ta nemi taimako ga wata ƙasa ba, ba Nijar ta tahi ta ciwo bashi ga wata ƙasa ba. Saboda haka wannan shine abin da muke fata, a yi ƙoƙari a sanya haƙuri, a ci gaba da yin addu'o'in nan da kuka saba dare da rana. Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ya tsare mana jagororinmu masu albarka, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare sa, Allah ya taimake sa, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Kuma insha Allahu a cikin wannan bayanunuka na zuwan su Rusiya, to tabbaci hakika akwai bayani na al'amarin kuɗi, wanda shi ma al'amari ne na sirri, ana da buƙatar za ya fito insha Allahu. Ku dai kwantar sa hankalinku, ku ci gaba da yin addu'o'i. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya ba da nasara ga ƙasar Nijar. Duk abin da yake mai wahala aikatawa na Allah ya sauƙaƙe shi ga waɗannan jagorori. Duk abin da yake zai cutar ma ƙasar Nijar, zai kaɗa ƙasar Nijar cikin bala'i da al'umma ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ya tunkuɗe muna wannan, wato bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Al'umma, ku yi share wanga bidiyo, yana da mahimmanci. Neman alfarma ne zuwa ga magabatanmu masu albarka, magabatanmu da sun ka zo don ƙasa, magabatanmu da sun ka zo don talaka. Muna miƙa ƙoƙon baranmu ga magabatanmu masu albarka, masu iya su yi da ikon Allah. Mu mazamna Libya, 'yan ƙasar Nijar, muna so a yi muna wani hal dangane da 'yan uwanmu da a cikin wani hali, musamman waɗanda asabaha, waɗanda sun ɗauki lokaci ba abinci, har da ruwan sha ma kafin su samu sai a hankali. Ana mutuwa, ana halbin 'yan uwanmu. Don Allah, don Annabi, gwamnati mu mai albarka ta samu ta yi wani hal. Ayyuka mun san yayi mata yawa, ba komi za ta iya ta sa gaba ba ta ƙare shi kai tsaye, amma al'umma suna da mahimmanci ga ƙasa. Muna shigowa ƙasashen Laraba ga muna gina musu ƙasashenmu. Tattalin arzikin ƙasashen ga don mu ne, mu 'yan ƙasar Nijar matasa waɗanda ya cancanta ya kamata kuma a ce an dibi ƙuruciyanmu, an dibi ƙuruciyanmu, an taimaka muna dangane da abin daga shiga ya huta cikin ƙasarmu ta Nijar, dangane da kuma abin da ya kamata a ce mun tsaya mun kama ma ƙasarmu, mun gina ta. Ko aikin hanya an ka ɗauko, waɗansu ayyuka an ka ɗauko waɗanda za a sa matasa, waɗanda bai huce a ɗauki kuɗi ƙalila a ba matashi ba, dai ya sa an yi tashi da safe ga inda zaina wajen aiki, kuma aikin ƙasar shi wanda ya kai don shi kama ma ƙasar shi, ƙasar shi ta haɓaka. Muna miƙa ƙoƙon baranmu ga shugabanninmu a dibi matasa na cikin Libi waɗanda suke cikin wani hali. Don Allah, don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan Nijar, ku yi partage wanga bidiyo don saboda neman taimako ne zuwa ga gwamnatinmu mai albarka, ba don mu ba, don Allah za su yi ma alfarmar da darajar da adda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su dibi wannan daraja, su taimaka ma 'yan Libi, su nema musu wata mafita, su sama musu wata solution wadda an sun je gida Nijar za su zamnawa su gina ƙasar. Waɗanda annan kuma yanzu waɗanda a cikin wani hali gidan kaso kame, su ƙara dibawa don Allah su san solution inda sun ka ɗauka dangane da matasanmu na cikin ƙasar ga Libi, waɗanda annan 'yan ƙasa 'yan Nijar. Gwamnatinmu, muna miƙa ƙoƙon baranmu, muna mai da kanmu ƙasa a matsayinmu na talakawanki. Don Allah, don Annabi, a dibi wannan don darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kuma mutuncin da a gare ku a idon duniya, ku dibi wannan mutuncin. Don Allah ku yi muna adalci. Adalcin da za ku yi muna shine ku sama muna solution, mu matasa mu tsamu gina ƙasar mu. Jama'a, ku yi sharing dan saboda bidiyon muna so shi kai inda ya kai.
Wanga live in ina roƙo dan Allah duk wanda ya haɗu da wannan bidiyo ya tura bidiyo nan gaba. Saboda live in da za mu yi live ne na al'umma, na talakawan Niger. Dan haka za mu san menene ya kamata a ce mun hidi, suwa za su wakilci talakawa. La famille, ku yaɗa mini bidiyon nan. Salam la famille, kahin in ma shiga cikin bayani na, ina gayyata ku ga wanga live wanda za mu yi ƙarhe 3 zuwa ƙarhe 4 insha Allah ta'ala. Live in nan za yi magana akan wakilan al'umma wanda za a ɗauka. Wakilan al'umma wanda za a ɗauka, wanda za a kira zaman conseil consultatif, wanda za su yi remplacing a 'yan majalisar dokoki ko in ce député. To, wayannan mutanen za su hito wata kowane département, kowace région. Mai girma minista ya ba da umarni a wakiltar da mutanen da suka hito, suka ma al'umma umfani, suka kawo unhwani ga tahiyar al'umma, ga rayuwar talakawa, su ya kamata a ce sun wakilci al'umma. Haka minista ya ce na gida da cewa ministre de l'Intérieur. To, jama'a, wanga shine kwana ta ƙarshe. Talakawa za su san wane ne zai wakilce su, wake magana da sunansu, wake ne musu alfurma, wake tsaye akan kowane abin da ya shahi talakawa. Yau za mu yi magana akan wannan abin ƙarhe 3 insha Allah za mu buɗe live. Muna roƙo kuma ga shugabanninmu, kada a je a yi désigner mutanen da ba mu taɓa ganin su ba, sun hito sun nemi alfurma ko ta ƙwaraye ƙasa ce ga talakawa, kuma a ce su za su zo su wakilci al'umma, su wakilci talakawa. Wannan abun sai an yi taka tsantsan. La famille, ina gayyata ku ga live mu wanda za mu buɗewa insha Allah ta'ala ƙarfe 3 na yau, yau innan.
Kai jama'a, wato ƙura ta yi ƙura, hayaƙi ya yi hayaƙi, 'yan gwagwarmaya kowa ya ja tashi yanki, kowa ya ja nashi yanki, an rabu kashi kashi huɗu. Allah ya gwada mu radda 'yan gwagwarmaya kun ka haɗu akan abu ɗaya. Wannan za ya zama kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan gwagwarmaya, wallahi ku dawo, na rantse da Allah, wallahi ku dawo ku bi hanya ɗaya. Wallahi ku dawo ku bi hanya ɗaya, ku san da cewa ƙasar nan dai kai ka ce akan ƙasa kake, wancan ya ce akan ƙasa shike. Mi yasa ba za ku tsaya ku kwantar da hankalinku ku yi analysis tare ba? Ku yi analysis tare, ku diba akan mi muke gardama, akan mi muke hayaniya. Sai a ɗauka a gyara. Amma kowane ya ja yayi nan, wanga ya ja yayi nan, sai ka rasa yadda an kai. Me ya kamata 'yan gwagwarmaya wallahi a dawo. Na rantse da Allah akwai ƙura, akwai ƙura. Za ku ba mai dalili mamaki, wallahi za ku ba shi hanyar magana mai dalili.
Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.